بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙara dawo da mu wannan rana ta Lahadi. Nake jin 14 ne ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2020 daidai miladiya. Muna ba da uzuri saboda Lahadin da ta gabata an yi rasuwa ɗan uwanmu, babban yayan amininmu, Allah ya ɗauki ran shi, shine Alhaji Adamu, wanda aka fi sani da Dogon Tela na Zaria. Allah ya karɓi ran shi, muka je ra'iza, to ba mu samu mun da ba sai bayan magarba. Saboda haka ba mu samu mun yi karatu wancan mako ba. So za mu ɗora a kan darasinmu wanda ad-durus wal ibar, darasin da muka yi wanda muke ɗaukan darussa abin tsokaci a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma yadda ya tashi maraya. So wancan mako da muka tsaya, mun tsaya akan daidai gaba inda an gama wato hadisa da ta faru mai mahimmanci, wanda aka tsaga kirjinsa har sau biyu, aka cire wata tsoka wadda take ita ce rabon shaidan a ciki, wanda har muka yi ta tambayoyi a ciki, muka ce to mu dai a matsayinmu na waɗanda ba ma'asumai ba, ba annabawa ba, kowane ɗayanmu yana tare da wannan tsokar wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an cire mishi ita. Don haka ba ku taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi a karan kanshi ba, wai dan shi kanshi an ɓata mishi rai ya yi fushi, babu wannan, domin fushi daga shaidan yake. Amma idan an taɓa addinin Allah, to a nan ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ɓaci. Mu kuma saɓanin haka. Sa'an nan kuma muka ce shi isa ba a samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hasada, bai ma santa ba, babu keta, babu mugunta, babu rowa, ba shi da tsoro. So duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mallaka, idan ka zo kai ka nuna ma sha'awa kana so, to zai baka. Babu wani abu da yafi ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kyautar shi. Mu kuma yau akwai abin da yafi ƙarfin kai kyautar shi ai, ko baka ba ne? Akwai abin da an tambaye ka ka ba da kyautar, kaman wannan kaza, kaman kaza zan ba da kyautar shi, ba zan bayar ba. To manzon Allah duk abin da ka sani na duniya zai iya kyautar da shi. To bayan mun gama mun yi bayanin wannan, za mu tashi akan rasuwar mahaifiyarsa, shine wafatu Amina ko?
A ga wurin? An ga wurin?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وفاة آمنة وكفالة عبد المطلب ووفاته وكفالة أبي طالب.
Na'am.
ثم إن أمه
Inna ummuhu.
ثم إن أمه أخذته منها وتوجهت به إلى المدينة لزيارة أخوال أبيه بني عدي بن نجار.
Na'am. Bin Najjar.
وبينما هي عائدة أدركتها منيتها في الطريق فماتت بالأبواء.
Bil abwa.
فحضنته أم أيمن.
Na'am.
وكفله جده عبد المطلب.
Na'am.
ورق له رقة لم تؤهد له في ولده. في ولده.
Na'am.
في ولده.
Ci gaba.
Yace lima kana yadhharu alaihi mimma yadullu ala anna lahu sha'anan aziman.
To yayi. To yayi. Anan mu lura sosai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba fa yana dan ƙarami. Sai aka kawo mana wafatu ummihi, wato Amina bintu Wahab. Yanzu za a gaya mana cewa dama mun san cewa mahaifin shi ya riga ya rasu tun yana ciki, so shi bai riski mahaifin shi ba, mare ta kashi tun yana kankani. To bayan mahaifiyar shi ta bar duniya, wanda ya ɗauki ɗawainiyar shi da renansa shine a kakansa Abdulmutallib. Sa'annan shi ma kakan nasa ya zo ya bar duniya. Sa'annan wanda ya ɗauki ɗawainiyar shi, amminsa, ɗan uwan mahaifin shi, shine mahaifi ga Sayyidina Ali, shine Abu Talib. To shine malam ya ce thumma inna ummuhu akhazathu minha. Minha damirha ya koma, yana koma ga waye? Na'am. A'a. Summa inna ummuhu akhazathu minha. Ai an ce ummuhu ita ce Amina ko? Akhazathu ta karɓe shi minha daga hannunta. Wa? Za ta karɓi abu daga hannunta ne, ita kanta ta karɓa daga hannunta? Dole kowace ta karɓa hannunta, in ba ku manta ku tuno dai. Wace ce ta rene shi? Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya ta rene shi. So shine mahaifiyar sai ta karɓe shi. In ba ku manta ba, a hannun waye aka je aka keta, aka kwantar da shi, aka rigingina da shi, aka keta mishi ƙirjin shi, aka cire wannan fata naman nashi? A hannun Halimatu Sadiya. Saboda haka bayan an yi wannan ba ta dawo da shi ba, to mahaifiyarsa ce ta karɓa, ta karɓe shi. Wa tawajjahat bihi ila al-Madina, tana karɓan shi sai ta tafi da shi Madina li ziyarati akhwal abihi, domin ta je ta ziyarci ƴan uwan wato mahaifin shi Annabi sallallahu alaihi, amma na wajen uwa. Domin an ce akhwal shine ƴan uwa na mahaifi ko na mahaifiya amma na wajen uwa, su ake kira akhwal. Bani Adi bin Najjar, su ne Bani Adi bin Najjar. Wa bainama hiya aidan, bayan ta je an yi ziyaran, an sadar da zumunci, ta kai shi zai zama kenan ɗansu ne ko jikansu shi Annabi sallallahu alaihi wasallama? Zai zama jika kenan ko? Ta kai shi ya je ya gansu, ya ga ‘yan uwan mahaifinsa ta wajen uwa. A yayin da ke dawowa, a darak hal maniya, a darak ha maniyataha fi ɗari. Maniya zai zama mufrad ne, jam'insa manaya. Almanaya ita ce almaut. Ko wani mawaƙi yana cewa wa aral manaya in ra'at bika shaybatan ja'alatka marma nablaha mutawatir. Wa aral manaya in ra'at bika shaybatan, ina kallon mutuwa fa idan ta ganka da furfura, idan furfura ta feso maka, To sai ta sanya ka ka zama marma nablaha, kibanta za ta sa ita ce za ta harbinka da su, za ta jera kibau ta dinga harbinka da su kenan har sai ta same ka mutawatir, a jere a jere za ta dinga harbinka da su. Wani mawaƙin yana ce innal manaya la tatishi sahamaha, ita mutuwa kibanta, takwabinta, abin nan mashinta ko kibiyanta ba ta kaucewa, in har ta yi saitinka to sai ta samu. Wannan yana daidai da inda Allah maɗaukin sarki yake cewa me aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ita ba a sha mata kau dabara, duk inda mutum yake, in mutuwa in kwanan shi ya ƙare to mutuwa za ta saɗaɗo, za ta zo ta ɗauke shi. Ba ruwanta da lafiya, ba ruwanta da rashin lafiya, ba ruwanta da arziki, ba ruwanta da talauci, ba ruwanta da mulki ko rashin mulki, ba ruwanta da ilimi ko rashin ilimi, ba ruwanta da ko menene. Ita kawai baiwa ce daga cikin bayin Allah. Mutum ya yi tanadinta a kowane lokaci. Sannan mutuwa ba a sanin ina mutum zai mutu, ba wanda zai san ina zai mutu, ina zai mutu, babu shi. Ko mutum ya yi kirdado ba zai san, bai da tabbas. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun madha taksibu gadan wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da zai san a wannan wuri zai mutu, sai dai mutum ya kamata ya tanadi. Mina ne mafiya yawan wurin da kake, watakila sai ka yi tanadin cewa watakila a wurin za ka mutu. Amma ka je ka gyara wuri ka ce ga kabari na, ga inda za a binne ni, wannan kuskure ne. Sai dai ka ce in Allah ya sa a wurin na mutu, a wuri kaza na mutu, to ga inda nake so a binne ni. Kuma ƙasa ba ta tsarkake kowa fa, ko a binne ka a nan, ko a binne ka a can, ko a binne ka a can, duk ɗaya ne. Aikinka kawai da kai shine za ku tafi da shi, ba wai ƙasar ce za ta tsarkake ka ba. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya dinga mana gargaɗi a kullum mu zama muna masu me muna tanadin mutuwan nan, kar mu ɗauke ta a bar wasa. Yau shekara 1455 ƙur'ani yake sauka, amma tun lokacin Allah ya kira shi iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar, kiyama ta riga ta zo. Wannan kiyamar da take da nisan nan Allah ya kira ta gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta duba mai ta gabatar wa gobanta, goban nan shine kiyama. Kiyaman nan kuma ita ce me? Ita ce mutuwarka. Domin man mata faqad qamat qiyamatuhu, abinda zai jira kawai shauran lokaci. Saboda haka Allah madaukin sarki ya ɗauki ranta a daraka maniyata fi dariqi famatat bil abwa. Wal abwa hiya qarya baina Makka wal Madina. Wata ƙarya ce tsakanin Makka da Madina. Wa fiha aslama Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib. A wannan abuwa din Sufyan bin al-Haris ya musulunta dan Abdul Muttalib. Sai kuma wa fiha wulida Musa al-Kazim. Wane ne Musa al-Kazim? Musa al-Kazim yana tarihi ƙwarai da gaske. Anan aka haife shi, a wannan abuwa din aka haifi Musa al-Kazim. Musamman 'yan Shi'a suna yawan ambatan shi. Zuwa mako mai zuwa in Allah ya sa mana da nisan kwana, wani ya kawo mana mu ji waye Musa al-Kazim ɗin nan. Waye Musa al-Kazim? Jikan waye shi? Mako mai zuwa sai a zo mana da shi, sai mu ji ko waye shi.
Fahadanathu Ummu Ayman. Wace ce Ummu Ayman? Ummu Ayman wace ce? A wancan darasin da muka yi mun faɗi wace ce ita. Kuma ita ce ta rene shi don da mahaifiyar ta rasu, Amina bintu Wahab ta rasu. Kenan za mu iya fahimtan babansa ya rasu, mahaifiyar shi ta rasu. A lokacin an aiko shi ya zama annabi? Na? Ba aiko shi ba. So kenan da mahaifiyarsa da mahaifin shi da mahaifiyarsa ana kiransu suna cikin ahalil fatara. Ahalil fatara su ne mutanen da wani annabi ya riga ya zo kafin su, ya gama zamaninsa ya wuce. Annabin da zai zo kuma na gaba shi kuma bai iso ba. So su suna tsakanin wannan lokacin. So ba su da wani hukunci a hannunsu. So kuskure ne ka ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Babban kuskure ne, domin suna cikin ahalil fatara. Ina fata an fahimta. Ba dama ka ce iyayen shi suna wuta, kai ka sa su a wutan? Kowanda ya zo ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ina iyayena, ya ce iyayenka suna wuta. Haka ran shi ya ɓace juya ya ce zo iyayenka da iyayena suna wuta. Ai ba yana nufin iyayen shi da suka haife shi ba ne. Idan an ce iyaye, me ake nufi da su? Eh? Tun daga kan iyayenka har zuwa kakanninka, kakannin kakanninka, ai duk sunansu iyaye ne. Ko ba ka ba ne? A cikin iyayen annabi akwai mashahurai guda biyu ai da aka sani. Wanda yake mashahurai guda biyu wanda aka sani suna wuta din. Waye da waye? Abu Lahab. Ga aya na qarara a cikin Alkur'ani mai girma. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zatal hab. Ba yadda ba su yi ba don a samu a ƙaryata ma wannan ayata Alkur'ani. Domin Allah ya bayyana mana tun farko-farkon zuwan musulunci, Allah ya bayyana mana cewa Abu Lahab dan wuta ne, zai shiga wuta. Ya me zai kare Abu Lahab daga shiga wuta? Abu ɗaya ne kawai. Shine me? Eh? Shine musulunta. Ko ba ka ba ne? Ya musulunta. Da ya musulunta kuma ya mutu a musulunci, kaga ba zai shiga wuta ba kenan. To da masu sukan addinin musulunci sun samu kafa da za su soki addinin musulunci kenan. Saboda musulmin da ya mutu yana la ilaha illallah ba a yanke mishi hukunci da wuta. To amma Allah ya riga ya san cewa ba zai mai ba, ba zai musulunta ba. An yanke masa hukunci. Saboda haka Abu Lahab ƙarara ɗan wuta ne. Kuma kaga ƙanin mahaifin annabi ne, wan mahaifin annabi ne ko ƙani? Wa mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mahaifi, kaga babansa ne kenan. Abu Talib wanda ya rene shi na ƙarshe, baban Sayyidina Ali. Ai shi ƙiri-ƙiri, domin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma bayan da manzon Allah bai yi da shi ba, ya ce la ilaha illallah kalimatan uhajju bika biha inda Allah. Kawai ka faɗa, shauran abubuwan ka ƙyale da su. Me ya ce ƙarshe? Yace shi zai mutu akan addinin iyayensa, zai mutu akan addinin abokanansa da iyayensa da kakanninsa. So haka ya mutu bai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka annabi ya cewa sai na Ali, ku je ku ɗauki mushen babanku ku jefa shi a rami ku binne shi. Ba mishi wanka ba, ba mishi sallah ba, ba mishi komai ba. Amma abin mamaki shine wanda Qur'ani ya zo ya tabbatar cewa shi ya mutu yana kafirci. Ko hadisi ingantacce sunna ta tabbatar ya mutu yana kafirci. Amma wasu mutane suna so su tabbatar cewa shi musulmi ne. Kuma waɗanda Alƙur'ani ya tabbatar cewa su musulmai ne, sun mutu kuma suna musulunci, Allah kuma ya san me ke zukatansu. Wa'annan mutanen kuma sun zo sun ce a'a, wa'annan mutanen da Allah ya faɗa ɗin nan su musulman ne, to su ne suka mutu kafirai. Kun ga yadda suka juya abu ko? Haka ake juya lamari. San zuciya, ka raba mu da Allah, ka raba mu da san zuciya. To mu dawo kan tambayar mu, wace ce Ummu Aiman? Wane ne zai gaya mana Ummu Aiman wace ce ita? Baiwar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaje ta. Haka ne ko? Me sunanta? Me sunan mashahurin dan ƙwallon nan? Ka san shi. Me sunan mashahurin dan wasan kwaikwayo? Ko mashahuriyar yar wasan kwaikwayo? Wallahi mun tahi duk za a faɗa, duka mu kowa nan ya sani. Kowa nan ya sani. Wasu yara muna zaune da su, wani yana waƙa irin a cikin mawaƙan nan, sai na faɗi sunan mai waƙan, na ce ai wane ne yake waƙan nan? Ah, wai malam ka san shi? Na ce na san shi mana. Na san shi ɗan ma balanta na shi. Ah, wallahi muna yin ƙasa a gwiwa, muna da sakaci da yawa. Waɗanda ya kamata mu san su, wanda yake addinin mu ɗaya, su ne heroes ɗinmu, su ya kamata mu san su. Ba mu san su ba, ba mu san su ba. Kuma za mu ce muna san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Yanzu da za mu ce a lissafa mana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga ana ta inda inda. In dai mutum ya wuce Khadija, Aisha, wataƙila ya zo Hafsa, shikenan sai ka ga an fara inda inda. Inda za a ce a lissafa mana asharatu mubashirin lahum bil janna, in an gaya maka guda hudun nan na farko, khulafa'ur rashidun, shauran kuma sai a fara inda inda. Amma idan ƴan ƙwallo ne, bayan an gaya maka sunayensu, za a gaya maka position ɗin da kowa yake tsayawa. Ina ce akwai position da kowa yake tsayawa, ko ba ka ba ne? To za a gaya maka ga position ɗin da wane yake tsayawa, ga kai wani ma zai gaya maka wane ya sha ƙwallo so kaza, ya sha da kafar hagu so kaza, ya sha da kafar dama so kaza. Idan aka ce maka sanin wannan me zai kare ka da shi? Babu. Amma sanin wa'annan fa zai baka dama ka kare musu martabarsu, ka san darajarsu. Umma Aiman ita ce Baraka bintu Sa'alaba. Baraka bintu Sa'alaba bin Hisn bin Malik al-Habashi, al-Habashiyya. Ita ce matarwa wannan kan kowa ya sani, mata ce ga wani mashahurin sahabi. Wane ne yanzu kan zan ba da kyauta a wannan? Ba ka ake magana da kai ba. Eh, zan ba da kyauta, amma ba irin ko kake ba kyauta? Ka zo da katon cikinka. Ai muna magana ne akan abokanai na waɗanda suka zo muke zaune, amma kai kana zama nan kana karantarwa kuma ka zo ka faɗa ka ga muke nan mugunta ma yawa wani. Ai wanda ake tunanin ya zo ne domin ya ƙara ilimi, sai ya faɗi ita matar wace ce. Ya riga ya faɗa mana, ya ce matar Zaidu bin Harisa. To uwar waye? Ita mahaifiyar waye? Waye ya sani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne ya ɗiga ɗaga hannu? To ya ɗaga hannu, fitila ta kashe min ido bana ganin shi, ya magana. Na'am? Usama. Ita ce haka ne, na ce zan ba da kyauta, amma dai kai ma kana hawa kujera, kai ma kana karantarwa, so kai ba abin nan, kai malami ne, ɗalibin ilimi Wanda yake zuwa shine ita ce Umma Aiman, ita ce mahaifiyar farisin nan, farisul Islam, Ibn Hibbin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Usama bin Zaid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaje ta a wajen mahaifin shi. Lokacin da ya auri Nana Khadija, sai ya yanta ita Umma Aiman ɗin, sai ya yanta ta. Umma Aiman ba sahabiya ce mai daraja, ta san Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana kankanin shi, tunda kun ga ita baiwar mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kenan a gaban ta aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ta san shi ƙarami, ta san shi bayan ya girma ya zama annabi manzo mursali, ta rayu da shi a dukkan marhaloli na annabcinsa, kuma ta shaida abubuwa da dama da suka faru a zamanin musulunci. Tana cikin muhajiratul uwal, waɗanda farko-farko wanda suka yi hijira. Umma Aiman tana da daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ta raka mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina domin ziyarar nan da suka yi, wanda daga nan a wannan lokaci ita mahaifiyar ta rasu a Abuwa. Ita Umma Aiman ta dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin ta ɗauki alƙawarin rayuwarta gaba ɗaya ta yi nazarin shi zuwa ga renon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu ta daina, kawai za ta tsaya ta ga cewa ta reni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ba shi mutukar kulawa. Saboda haka a cikin wata ruwaya da take ba'ifiya jiddan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Umma Aiman min baqaya ahli baiti, tana daga cikin waɗanda suka ragu daga cikin ahli baiti. Wannan yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana matuƙar kaunanta, yana darajata. To daga nan kuma kafalahu jadduhu Abdul Muttalib. Ka karanta wurin ko? Wa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib ya ci gaba da, tunda uwar ta riga ta rasu, to yanzu reno ya koma wajen kakansa Abdul Muttalib. Wa raqalahu riqatan, duk wani kulawa da tausayi da ba da muhimmanci ya bashi. Akwai wani da naje yana bayanin cewa dukkan zuriyan Annabi sallama daga inda ya taso har zuwa ƙarshe ba wanda ya taɓa bauta gunki. Wannan zancen banza ne. Abinda muke magana a kai ma fa a gida a Ka'aban da ake bautan, me ake bautawa? Su waye shugabannin Ka'aba a lokacin? Iyayen Annabin sallallahu alaihi wasallam da kakan nasa shine ma shugaban su, ko ba haka ba ne? Mun karanta a can baya. Gumaka ma, don haka ma lokacin da aka zo batun haihu da aka haifi Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ƙuri'a ta faɗo akan shine wanda za a kashe. Wajen wa aka je? Wajen wa aka je aka yi ƙuri'a? Wajen gumaka. To kuma yanzu ka zo ka ce kawai dan kana so ka kare ka ce wai zuriyan Annabi gaba ɗaya ba wanda ya bauta gunki. To shi Abu Lahabin wa ya bauta? Allah ya bauta ba? Ai duk wannan ba ruwan Allah. Allah fa shi ba ruwan shi da alaƙa ka da wane ko wane ko wane. Alaƙa tsakanin kai da shi ne mubasharatan. In ka bauta mishi ko kai waye, ya sa ka aljanna. In ba ka bauta mishi ba, ko kai dan waye ko a jikin wa ka fito, wuta za ka tafi. Kuma ya mana ishara sosai ga annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ga ɗansa, ko ba ka ba ne? Allah ce mishi innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Annabi Ibrahim, wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha. Ko Annabi Ibrahim shine ya tsuguna ya haifi amin Azara shine ya tsuguna ya haifi Annabi Ibrahim, ko.
Ko kuma shi ma irin wannan ne na wajen annabin sallallahu alaihi wasallama. Almuhim dai Allah ya kira shi babansa, mahaifinsa, amma wuta ya tafi. Alaƙa ga matar Fir'auna, ga shi Fir'auna ya tafi wuta. Ga matar Annabi Lut da Annabi Nuh, su suna aljanna. Annabi Nuh da Annabi Lut suna aljanna, matansu suna wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fito ya ce dukkan, ya kira danginsa, hatta Fatima da ita ya fara, salini ma shi'ti, duk abin da ke dama ki tambaye ni na duniya, amma aikin lahira, abin da ya shafi lahira, ba zan iya miki komai ba a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan yake nuna mana alaƙar Ubangiji da halittarsa alaƙa ce mubasharatan tsakanin shi da halittar. So karka je ka ji cewa babanka salihi ne, mutumin kirki ne, kai kuma ka zama mutumin banza, kuma ka ɗauka kirkin da yake da shi zai amfanar da kai. A wajen Allah babu wannan. A nan duniya ne idan ba ubanka ya zama mai mulki, sai ka yi tsiyatakunku yadda kake so, mulkin shi sai ya zama ya cece ka. 'Yan sanda suna ganin kana tsiya ba su iya kama ka ba. Duk abin da aka yi sai wannan mulkin, amma wajen Allah babu wannan. Saboda haka in mutum zai tsaya ya bauta Allah, ya tsaya bauta mishi. Riqatan lam tuqhat lahu fi waladihi, wato da ya dinga tausaya mishi, ba taba ganin tausayi da ya taba wani ɗansa da shi ya haife shi kamar yadda yake wannan jikan nasa ba. Kuma yana faruwa, zaka ga cewa mutum yana da 'ya'ya, yana da jikoki, amma daga cikin jikokin Allah ya kwallafa mishi son wani daga ciki, yana tausasa mishi, yana mishi duk abin da zai mishi. Saboda haka ‘ya'yan da ya haifa ma baya musu wannan kulawan. To wannan shine aka samu. Lamma kana yadhharu alaihi mimma yadullu ala anna lahu sha'nan aziman, lima kana yadhharu alaihi, saboda abin da yake bayyana na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yake nuna cewa wannan yaron yana da wani al'amari, har yanzu fa ba a san me zai zama ba. Kun gane? Har yanzu ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam me zai zama ba, amma akwai alamomi da ke nuna cewa lallai shi ba ordinary mutum ba ne. Akwai al'amura na ban mamaki da za su bayyana a gare shi fil mustaqbal, a nan gaba. Yanzu dai yaro ne, ba mu sani ba tukunna. Wannan kirdado ne ake yi, kuma Allah shi ya fi sani, ya tanade shi, ya tsara shi. Wa kana yukrimuhu gayatul ikram, kuma yana girmama shi iyakar girmamawa. Kun ga da yaro ne ƙarami, duk a cikin ƴaƴansa ba mai zuwa ya zauna akan shimfiɗarsa, amma shi Annabi sallallahu alaihi da ya zo sai ya zauna akan shimfiɗan kakan nasa. Kuma idan ya zo baya koran shi, baya tashin shi, shi sai ya zauna a gefe, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa da baki ba ne. Ba zai yi ka zo ka ce ina son shi, ina son shi, ina son shi, kuma dukkan sunan shi ka saba mata, dukkan umarnin shi ka saba masa. Wannan ba san Annabi ba ne. Kun gani? Ba san Annabi ba ne. Yanzu wasu, na'am, an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ci mutuncin shi, sun yi fada, sun yi hayaniya, sun yi duk abin da za su iya yi. Haka ne, don duk wanda aka zagi Annabi sallama ya kamata ran shi ɓaci. Amma menene yafi wannan muhimmanci? Shine kai kar ka saba wa umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Ya fi kai fushi akan an zage shi kana sabawa, wataƙila kai da kake yin wannan ma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine maka albarka. To me fa'idan kai fushi cewa an zage shi? Yanzu kamar matan da suke yawo tsirara, ko ba aka ba ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana su, sinfani min ahalin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun yadribuna bihin nas. Kashi biyu ne mutane, Annabi sallallahu alaihi ce idan dinansa bai gansu ba, kuma alhamdulillah bai gansu ba. Mutum biyun nan, kashi biyun nan ɗan wuta ne.
Mutanen da suke riƙe bindin saniya su dinga zane mutane da shi ba gaira ba dalili, su riƙe bulala kawai suna zane mutane. Wani sa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatin ru'usuhinna ka asnimatil bukht. Mace da ta sa tufa, ta sa tufafi amma tsirara take yawo, irin matan nan da muke ganin su, ko dai a sa tufan ya nuna shape ɗin jikinta complete. Matan aure abinda suke kenan. Mace tana da miji amma tana nan tana me, tana nan tana ainihin sa abubuwan da yake nuna tsaraicinta. Ta sa tufafi shara-shara ana ganin duk komai na jikinta, koko ta sa tufafin ya matse ta. Wannan mata fa tsinanniya ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tsine mata, ya kuma gaya mana cewa ita muna ganin kamar yadda ya bamu labarin yan aljanna a duniya, muna ganin su ya ce wani dan aljanna ne, gashi nan yana tafiya a doron ƙasa. Haka ya bayyana mana mai wannan siffar yar wuta ce, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Fa inna masiratil janna yujad min masirati kaza wa kaza. Ƙanshin aljanna ana jin shi daga tafiyan shekara 100, shekara 1000, amma ita ba ta ji ƙanshin ba ma. To tunda kina cikin wannan hali, maimakon wancan abun ba sai ki dawo ki kyautata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki abin da yace ba. Falyahzir alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Falyahzir, ahir Allah yake mana gargaɗi. Kenan kaga ashe san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai kawai da baki bane. Mutum ya ce yana son ka, amma duk abin da kace mishi yayi ya ki, abin da kace ya bari kaga yana aikata, wannan baya son ka. So wannan kenan. Wa kana yukrimuhu gayatal ikram, walakin lam yalbas Abdul Muttalib an tuwfiya
توفي بعد 8 سنوات من عمر الرسول صلى الله عليه وسلم، وكفنه شقيق أبيه أبو طالب.
ba'da 8 sanawat Na'am.
فكان له رهيبا وعليه غيورا.
Allahu akbar, ya isa. Shi ma kakan nashi da ya karɓe shi, Allah haka yake tsara abubuwa. Da kakan ya karɓe shi nan da nan shi ma kakan ya mutu, shekarun Annabi sama bai wuce shekara 8 ba. Wane ne dan uwan mahaifinsa shaqiqi? Idan aka ce shaqiqi shine wanda yake kun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, haka ne ko? Li'abbi kuma shine wanda ka fito uba ɗaya, uwa kowa da tashi. Li'ummi kuma shine wanda ka fito mai uwa ɗaya amma uba kowa da nashi. Eh, to libabu kuma fa, libabu shine wanda uwarka bata haife shi ba, ubanka bai haife shi ba. A gani ai baka da wani komai da shi, baka da wani nasaba da shi kuma. Saboda haka ala kulli halin wannan shaqiqin shi ne Abu Talib. Fa kana lahu rahiman, gaskiya dukkan mutunci da dukkan tausasawa da dukkan rahama da ludufi ya nuna masa. Wa alaihi gari kuma yana da kishi gare shi. Shi yasa da Qurayshawa suka taru suka zo suka ce ya bada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su bashi da duk abin da yake so wannan yaron zai mishi, ya ba su su je su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma za su bashi wannan dan ya riƙe shi. A kaga wauta, wato ni ba ku da ku kashe ku kawo naku, ni kuma rayar da shi, in ciyar da shi, in tubatar da shi, in mishi komai. Wannan akwai wauta a cikin abin. Wa kana Abu Talib muqillan ko?
نعم، وكان أبو طالب مقلا من المال. فبارك الله له في قليله.
Allahu akbar. Kun san duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga rahama ce. Shi sa Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin. Duk inda ya je, lokacin da Halimatu Sadiya ta ɗauke shi, kun ga halin da suke ciki, amma arziki ya zo ya mamaye su. To shi ma Abu Talib lokacin da ɗauke shi abin da za su ci ma babu. Amma kafalar Annabi, ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai kawo shi, sai ya zama cewa mai arziki ya zo ya mamaye su.
Arziki ya zo ya mamaye su. Na'am.
وكان الرسول صلى الله عليه وسلم في مدة كفالة أمه
Misal qana'a wal bu'd an safasifil allati yashtagilu biha al-atfal.
عن السفاسف عن السفاسف يشتغل بها الأطفال.
Na'am, adatan.
كما روت ذلك أم أيمن.
Hadinatuhu.
وكان إذا أقبل وقت الأكل جاء الأولاد يختطفون وهم وهو قانع
Wa huwa bima sayuyassiru lahu.
سييسره الله له.
Masha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi misali ne gaya lokacin da wato ammin shi yake kafalarsa, yake renansa wajen kana'a. Kana'a shine kana ji kana gani ga abu kana da buƙata, baka mika hannunka ba. Yanzu za a kawo mana lemo da ayaba misali, a ce a kawo a nan gurin, a ce kowa ya zo ya ɗauka, za ka ga cewa mai kana'a yana zaune yana kallon ku. Wannan kuwan da bai da kana'a in ya zo ga mata gaban shi sai ya duba gundume miya wacce ta yi ja a gaban wani sannan ya ballo ta. Amma an yi magana shi zai fara zagin shugabanni, ba su da adalci. To kai adalci ne ka keta da gaban ka je gaban wani ka ciro abu? To shi manzon Allah sassa ya kai gaya mutuƙa wajen kana'a, duk abin da aka kawo ba ruwan shi. Wal bu'du an safasifil allati yashtagilu biha al atfal, wauta da abubuwan da ba su da wani kima wanda yara suke ɗaukar shi da muhimmanci, shi ba ruwan shi da wannan. Adatan zaka sami yara akwai abubuwa na wauta, abubuwa na wasanni, abubuwa na wargi, abubuwa da bai kamata ba suna yi, to shi ba ruwansu da wannan. Ya kaman mene shi, kama waradat zalika Ummu Ayman, ita ce ta rene shi, ita ce ta rawaito ta ba da wannan, ita ce ta abin nan. Fa kana iza aqbala waqtul akli, in lokacin cin abinci ya zo, ja al aulad yaktatifuna wa huwa qani'un bima sayassiruhu Allahu lahu. In an zo cin abinci hadama kowa yana ƙoƙari ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi yana kamewa, baya zuwa, yana kallon su. Abin da ya ragu ya zo ya ɗauka kawai, in bai ragu ba shikenan su ya su ɗauka. Wannan da haka muke ganewa. A gurguje an nuna mu lokaci ya kusa. Durusu wa ibar na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi. Nasha'atuhu yatiman izanun bi maqdamin munzu munqidh ad-du'afa wal yatama min adh-dhulli wadh-dhulm alladhi yu'ani minhu al-mustad'afuna min an-nisa wal wildan bima fihim al-yatama alladhina yudayyi'uhum awliya umurihim likai la yansha'u nash'atan ya'rifuna huquqahum. So da dama rayuwar Annabi sallallahu alaihi yana nuna mana wani abu ne wanda zai zo yanzu zai ceci duniya daga zalunci, zai ceci masu rauni daga raunin da suke ciki, daga ciki masu rauni da marayu daga cikin kaskanci da zalunci da wanda suke fama da shi, na wanda suke kula da al'amarinsu. Idan aka ba su yanzu, idan maraya, idan mutum ya mutu ya bar yara, aka bar yaran da dukiya da shauransu, kalla ma ta jidu wanda aka ba rikon dukiyan ya riƙe da amana har yaran su girma ya sallama musu abin. Zai ta cutar da su don yaran kasu tashi ma su san meye haƙƙinsu, ba san meye gidajen da ubansu ya bari ba, ba san motocin da ubansu ya bari ba, ba san gonakin da ubansu ya bari ba, ba san dabbobin da ubansu ya bari ba, ba san kadarorin da ubansu ya bari ba. Suna ƙanana za a rikitar da lamarinsu. Shikenan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zuwan shi zai zo ya ceci irin waɗannan al'amara ɗin. Nasha'atuhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi abuwaini wa min ghairi jaddin dalilun ala sidqi da'watihi. Allah yayi haka ne don ya zama akwai hikima a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rayu a cikin kanafin mahaifiyarsa da mahaifin shi da kakannin shi da zuriyar shi da dangin shi, duk suna kaunan shi, me zai faru? Sai a ce su suka lakana mishi wa'annan wannan da'awan da yake yi, saboda ya tashi a gida na fankama da izza. So yanzu ana so shi makar wannan gidan, kamar yadda gidajen sarakuna kuka gani ko kowane gidan sarauta yana so gidansu ya mutu, faɗan da ake yi dan kar gidan ya mutu ne. To da sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka koya mishi don kar daraja da ɗaukaka na gidansu ya zo ya disa shi. To sai ya tashi ba shi da kowa, ba wanda zai iya mishi, ba wanda yake iya kare shi. Wannan dalili ne na kan da'awarsa ta gaskiya ce. Wala yastati'u almuttahim an yattahimahu.
Ba dama mai tuhuma ta kowane hanya ba zai iya tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Abu na uku, al-yutum sharafun wa ni'ima. Ashe maraitaka ɗaukaka ne, ni'ima ne, ba azaba bace. So mu ne yanzu muke mai da marayu mu su zama masu bara. Ya kamata duk maraya ya zama yana da me ya dinga jin kanshi shi maɗaukaki ne, domin annabin duniya sallallahu alaihi wasallama maraya ya tashi. So ashe maraitaka ba kaskanci ba ne kenan. Ina fata an fahimta. Saboda haka ni'ima ne daga Allah madaukin sarki, ba kaskanci ba ne. Saboda mafificin halitta gaba ɗaya a duniya maraya ne, kuma a wannan yake nuna tasliya da tausasawa ga marayu. Yake nuna cewa kuma ya kamata su dinga ji a cikin kokon zuciyarsu su ba kaskantattu ba ne. Shi sa wallahi na ga wata ƙungiya, wani masallaci a garin can, me yake da suna, Istanbul, sun burge ni. Sun yi katan shopping mall na marayu ne. Amma me suke zuwa, marayan duk da yake bukatan abu, ko riga ko wando ko takalmi ko menene ko fridge ko menene yake buƙata, in ya je kamar ya zo nan masallaci, ya zo ya rijistan sunan shi, aka san da shi da shauransu, daga nan sai a ɗauki wani kati sai a bashi. Wannan katin kamar ATM card ne, sai a bashi, sai a ce ya je wannan shopping mall. Shopping mall din yana da nisa, yana kaman Kawo, masallacin yana nan. So idan ya je can sai ya miƙa katin. Ba zai miƙa katin ba, dama ya san me yayi request. Sai ya je ya shiga wannan shopping mall din, ya ɗauko trolley, ya sassa kayan duk da yake so. In ya zo sai ya miƙa wannan, sai su saka, suna saka a kwamfuta, sai fito musu duk abin da aka ce an bashi. Yake ne su ci yanko receipt kawai sai su bashi, sai ya kada ya tafi. Na farko bai san waye ya bashi ba, balantana ma ya gan shi ya durƙusa ya gaishe shi, ko ya dinga ganin cewa kai ma baka san waye ya je aka taimaka mishi ba. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan ya kamata Allah kai mu mu kai matsayin da za mu dinga irin wannan. So wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Anna fi dhalika dif'an li azimati al-yatim an yas'a li talab ma'ali al-umur. Wannan yana nuna cewa kaman muhaffiz ne, mai zan kira shi ne, kaman abin da zai zaburar da shi maraya ya tashi, kare dinga kaskantar da kanshi, ya dinga neman al'amari mafi girma. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau baya nan shekara 1000 da wani abu, amma yau in ka taba rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka zaga sai ka gane kuskurenka, ba ma shi ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa maraya lamarin shi yana da girma. Al-ihtimam bi sha'anil yatim wa islahi umurihi wa daf'i huquqihi wa takrimihi wa i'anatihi. Wannan yana nuna mana mu ba da muhimmanci ƙwarai ga al'amarin maraya, mu gyara mishi al'amarin shi, mu ba shi haƙƙin shi, mu girmama shi, mu taimake shi. Don haka duk inda maraya yake ka taimake shi baka faɗi ba. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da wato darasin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu a cikin wannan maraitaka nashi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Akwai wani abu kuma da za mu iya ƙara ko lokacin yayi? Lokaci yayi? To malam. To lokaci yayi, abin da muka faɗa daidai. To akwai yar uwar Abdurrahman dan malam, wace yar uwar shi ta rasu, Allah ya gafarta mata ya yafe mata. Akwai yar uwa wacce naje ta'aziyanta, Dr. Zuwaira Hassan Ibrahim, kwamishiniyar lafiya da ta yi hatsari ranar Litinin a hanyar Bauchi, Bauchi Jos, ta rasu. Wannan baiwar Allah, Allah ya sani, wala nuzakki alallahi ahad. Ban taba ganin mace da ƙoƙari da wa musulunci hidima, da taimakawa dan adam, da martaba dan adam, da girmama dan adam, da taimakon dan adam, ba tare tana neman komai ko ta san ka ko bata san ka ba, irin wannan baiwan Allah. Mun shekara 8 muna aiki da ita aikin haji, tana cikin tim na likitoci. Kafin nan kuma tun tana budurwa dai muka saba, mijinta amini na ne, mijinta na farko da mijinta na biyun dukansu aminai na ne. Kuma wannan baiwar Allah, musulmai sun yi kukan mutuwanta, waɗanda ba musulmai ba sun yi kukan mutuwanta. In ta ganka asibiti kowaye kai, ta ga alaman kana buƙatar taimako, ya ce zo ofis ina, zo ofis ina, za ta taimaka maka. So muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Dan uwa mu da ya rasu Zaria, Alhaji Adamu Abubakar da Gwantela, Allah ya yafe mishi. Akwai waɗanda suka rasu da dama yau ɗinnan ma ɗaya daga cikin malamanmu wanda ya koyar a makaranta lokacin ni ina principal, ya koyar da mathematics a wannan makarantar. Tun da yake koyarwa ban taɓa ganin yaron da ya faɗi ba. Wani Mr. Kazim Kasim ne, suna kiran shi Kazim. Da zo aka gaya min cewa ya rasu. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, mu kuma Allah ya kyautata mu. Malam, sai a sa su a cikin addu'o'i duka da za a yi. Ai ya zo ba ku gaya mun ya zo ba. Ai ba addu'a zai mana ba, ba wani addu'a da zai mana, ya zo ya mana kalma. Haba, wannan baƙo da ya zo aka kafa, ku gaya mun ya zo ba. Don Allah ka taso ka zo. Jama'a, ku yi haƙuri, minti 3 zuwa 5. Kwamishina na 'yan sanda na jihar Enugu ya iso mana, kuma malami ne mai wa'azi, kun sani, ya riƙe wannan kwaman ɗin na nan Kaduna. Daga baya Allah maɗaukin sarki kai shi can Enugu.